Assalamu alaikum ‘yan uwa maza da mata, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ne naku har kullum Umar YB. Ina yi wa kowa fata alkhairi a daidai wannan lokaci. Kamar da gani ta title na bidiyon namu, yau wani application na kawo mana mai muhimmanci, shi yasa na sa masa title "Idan har baka da wannan application ɗin a wayarka kuma Android, so ka kalli wannan bidiyon ne." So wannan application ba wani application bane, application ne wanda za ka yi amfani da shi wurin da za ka dinga amfani da wayanka ba tare da ka taɓa wayan ba. So kai tsaye kawai abin da za ka yi, za ka install na wannan application ne. Kana install na shi, so za ka dinga ba shi umarni, duk abin da kake da buƙata ya maka a cikin wayanka zai maka, baka da matsala. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon namu, ina mai roƙonku da ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin ayyukanmu. Kada ku manta da like, share da kuma comment. Na gode, sai mu je kai tsaye ga bidiyon namu.
Ok, kamar yadda na faɗa mana, zan nuna mana wannan application ne. So kai tsaye yanzu za mu je kai tsaye ga bidiyon namu. Kamar yadda kuke gani, kawai yanzu sai ka ɗauko wayanka, idan Android ne kake amfani da shi, so kai tsaye kawai za ka shiga cikin Google Play Store naka. So yanzu bara na shiga cikin Google Play Store na. Ok, kana shiga cikin Google Play Store naka, sai ka yi searching na Voice Access, Voice Access. So yanzu idan ka zo ma kana gani baka samu, baya baka abun yadda yake da buƙata, zan ajiye mana links ɗin a description. So kai tsaye kana taɓa link ɗin ma zai kawo ka wannan gurin application ɗin, kawai sai ka yi downloading nashi. Kamar da kuke gani yanzu haka, gashi nan ne yanzu na yi searching a nan Voice Access ɗin. Ok, so kai tsaye kana searching zai nuna maka guda biyu kamar hakan nan. So shikenan, na biyun nan inda aka sa Voice Access nan shi zaka shiga. So kawai kana shiga, kamar da yake gani yanzu haka, gashi ne yanzu haka na riga na yi downloading nashi. So kai tunda baka yi downloading nashi ba, kai tsaye kawai zaka yi downloading nashi. Kana downloading nashi, so kawai sai ka yi open nashi. Ok, kana taɓa open, kai tsaye zai nuna maka wannan fili kamar hakan nan. So shikenan, kawai sai ka danna OK. Kana danna OK, kamar da yake gani, sai ka nemo application ɗin, gashi nan kamar nan daga ƙasa ni na wannan ɗin nan, Voice Access. Ko shikenan, kawai sai ka shiga. Kana shiga, kamar da yake gani, gashi zai nuna wannan wuri ɗin guda biyu hakan nan. So za ka same su dukansu a kulle kamar hakan nan ne. So shikenan, kawai sai ka buɗe su kai tsaye. Yanzu za mu buɗe na farkon nan. Muna buɗe, kamar da kuke gani, sai mu yi allowing nashi. So kamar da gani za ka gashi ya buɗu. So na biyun nan ma sai mu buɗe shi. Muna buɗe shi, kamar da kuke gani, zai nuna mana "Got it" a nan. So shikenan, kawai sai mu taɓa "Got it" ne. Yanzu kamar da kuke gani gashi nan yanzu haka ya riga da ya buɗu.
Kai tsaye yanzu abin da za mu kuma za mu je mu yi open na application ne.
Ok, kamar da gani, kai tsaye bayan mun riga da mun bashi umarni, so shikenan, kawai zai nuna mana na wurin, kawai sai ka taɓa agree. So shikenan, kana taɓa agree, kamar da yake gashi na zai nuna fili kamar hakan nan. So shikenan, kawai sai ka taɓa wurin da aka rubuta "Start listening" button ɗin nan. So shikenan, kawai sai ka taɓa shi, sai ka buɗe. Kana buɗe, kamar da yake gani, gashi na haka, done. Kawai shikenan, sai ka taɓa done. Kamar da yake gani, gashi yanzu haka za nuna tutorial yadda za mu yi amfani da wannan application ne. So shikenan, sai ka zaɓi duk wanda kake so zaka zaɓa nan. So yanzu zan zaɓi na biyun nan. After 30 second ban yi aiki da application ɗin ba, so zai stop, zai daina aiki. So shikenan, kawai sai mu yi continue. Kamar da yake gashi yanzu haka, sai mu ƙara mu zaɓa while using. Ke kai tsaye bayan ka bashi umarni while using the app. So kamar da yake wannan tutorial ne da za mu yi amfani da application ne kawai. So shikenan, kawai za ka dinga continue, kana continue, kana continue kawai. Shikenan, yana maka ka bashi allowed, sai ka allowed nashi. So kai tsaye kamar da yake gani za ga shi na mun riga da mun gama komai. So yanzu abin da ya rage shine za mu bashi umarni. Bari in baku misali yanzu haka, misali bari in ce YT Studio, misali YouTube Studio na kenan ba, na cikin application na YT Studio da ku duba daga nan, gashi na YT Studio. So yanzu kai tsaye za mu ce YT Studio, bari mu gani zai buɗe mana ne ko kuma in ya buɗe mana. So kun gani application ɗin kenan da matuƙar amfani sosai gaskiya a gare mu. Kai tsaye kawai muna amfani da shi, ba mu da buƙatar cewa sai mun je muna ta wani kokowa da wani ko wani abu. Kawai kai tsaye kawai muna faɗa za ta buɗe mana. Yanzu bari mu bashi umarni, bari mu ce YT Studio mu gani. Ok, YT Studio. Ok, bari ya gama wannan abubuwan da yake nan, sai mu ce YT Studio, YT Studio. Ok, kamar da gani gashi ne yanzu haka ya buɗe min YouTube Studio na kai tsaye. Kamar da gani gashi nan shine fuskan channel na, ya buɗe min YouTube Studio na, YT Studio na faɗa. Kamar da gani gashi nan. Sai yanzu bari in sake ba mu wani misali da Instagram kuma, Instagram na. Kamar da yake gani yanzu haka, bari mu gwada cewa Instagram Lite. Yanzu ina wannan surutun da yake, kun ga yana ta reading a sama haka nan. So bari ya gama, sai mu gwada bashi umarni kuma mu gwada cewa Instagram Lite. Ina faɗa Instagram Lite, mu gani kuma shi kuma ya zai mana, kai tsaye zai buɗe mana ne ko kuma. Ok, bari ya gama reading ne. Instagram Lite.
Kuma kamar da gani haka, gashi nan yanzu ya buɗe mana. So idan ya nuna maka wannan wurin, kawai shikenan, sai kai ticking akan "Don't show this again" ɗina, kawai sai kai okay. Kana yin okay, kawai shikenan. Kamar da gani dai yanzu haka, gashi nan. Yanzu bari ne ticking, sai na yi okay. So kamar da gani haka, gashi nan ya buɗe min Instagram Lite kai tsaye. Gashi nan kamar gani ya buɗe mana. Wannan application yana da matuƙan amfani sosai gaskiya, kai ma ka gwada. Ok, so mun gode, mun gode kasancewa da kai da mu a wannan tasha ta mai albarka, wato Arewa Global Tech. Ni na ku har kullum Umar Wabi, ina yi wa kowa fatan alkhairi a dukkan lokaci. Mu huta lafiya. Kada ku manta da like, share da kuma comment. Na gode, na gode, na gode.